Assalamu alaikum masu kallon masu girma, zan ci gaba daga inda na tsaya. Zan ɗora akan bayanin na incubation period. To, kamar yadda na ce, daga kwana 5 har zuwa kwana 14 shine za a iya gano. Shi sa ka ga idan aka ce ga wani misali, wani mutum ya kamu da ƙwayan cutar COVID-19, kamar yanzu da aka ƙasar Najeriya da aka ce ainihin ga Abba Kyari, saka chief of staff na Buhari, na shugaban ƙasa, wato chief of staff, shugaban ma'aikata wanda suke aiki ƙarƙashin ofishin fadar shugaban ƙasa. To, da aka ce ya kamu da ita saboda ya je ƙasar Jamus kuma ya dawo, sannan ya zo ya yi meeting da gwamnoni, ya haɗu da Buhari da iyalansa da abokanai da me da me da me da me. To, kaga sai ya zama ga ka'ida duk wani wanda ya san ya haɗu da shi ɗin nan, to dukkaninsu za a tattara su ne kakaf ɗinsu a je a auna su. Sannan bayan auna su ba shikenan za a ƙyale su ba, a'a, sai an sa su sun shiga isolation, sun ɓoye kansu ba tare da sun haɗu da kowa ba, hatta iyalansu, har na kwana 14 don a tabbatar. Domin ana iya kamar yanzu duk waɗanda kowa sai ya zama tun da su manya ne kuma sun tsorata, sai ya zama kowa yana so a auna shi, yana so a auna shi. Dalilin da ya sa ma kenan ordinary people, wato mutanen da ba su da wani matsayi, ya zama su suna so auna su ma ba su samu an auna su ba, saboda duk waɗannan manya-manyan mutanen duk sun tsorata, sun zama kowa na so sai an auna shi da shi da iyalin shi. To, wasu ana auna za ka ji ai babu. Kamar yanzu gwamnan Bauchi da aka nuna farko aka auna shi saboda shi ya yi mu'amala da ainihin ɗanɗan abin nan, wa yake da suna, tsohon mai takarar shugaban ƙasa, abin nan, Alhaji Atiku. Aka ce ɗan shi da ya dawo daga ƙasar waje shi ma ya kamu da wannan. To, da ya ji ya yi mu'amala da shi, shi yasa shi ma ya je aka auna shi. To, kaga lokacin da aka auna shi tana yawa bai riga ya kai kwana 5 ɗin ba ma wanda za a iya gano ta ta bayyana a jikin shi. Sai aka gano babu, sai aka ce mishi negative. Da aka ce mishi negative, shi kuma ya je tara jama'a, ya zo aka nuna har a talabijin da komai, har da yana ta murna, har da addu'a da komai da komai. Meanwhile alhali tana nan kuma a cikin jikin shi, saboda bata riga ta kai kwanakin da za ta iya bayyana ba ne. Kamar yadda na ce, wasu daga kwana 5, wasu sai ta kwana 6, wasu ta kwana 7, kai wasu ma sai ta kwana 14 sannan ake iya gano ta a jikin ɗan adam. Bi ma'ana ko da an ɗauki sample ɗinka na maƙogwaro da hanci an je a auna, sai a ga ba komai, sai a ce baka da ita. Alhali tana nan, kana nan da ita, kuma alhali ƙila kana nan ma kana harba musu baka sani ba. To, kaga kenan shi yasa ya zama incubation period ɗin nata yana da wannan. To, ga ƙa'ida ya kamata a ce sai mutum ya jira har wannan kwana 14 kamin a tabbatar yana da ita ko bai da. Shi yasa ka ga mafi yawan mutane da suka je auna su, suka gaggawan auna su da wuri. To, da aka auna sun ba su da ita, amma kuma daga baya da za su koma, ƙa'ida sau biyu ya kamata a auna mutum. In auna ka yanzu ana zargin ka, sai kuma a jira sai bayan kwana 14. In an samu shi kenan, amma in ba a samu ba sai kuma bayan kwana 14 a sake maka awo na biyu domin a tabbatar. To, in bayan kwana 14 aka auna aka ga baka da ita, to shi kenan sai a ce to kai ka riga ka sha kenan, ka sha, baka da matsala. To, amma wasu daga awon na farko shi kenan sun tafi, ba za su koma yi musu awon na biyu ba. Kaga kenan akwai haɗari, tana iya daga nan sun je kuma suna yaɗa ta ba su sani ba. To, yanzu sai kuma bayani da zan yi akan case fatality, ma'ana irin tsananin da take yi da yadda take har take kisa, take kawo lahani mai yawa kuma take kisa. Bayanai sun gabata cewa case fatality, wato mutum ya zama yana cikin haɗarin zai iya rasa rayuwansa ko zai iya lahanin da ba zai iya, zai zama lahanin dindindin, wato za ta mai da kai musakin dindindin. In aka ce musakin dindindin a nan shine zai zama ka ci gaba da zama da matsalar rayuwa, numfashi har ƙarshen rayuwarka. Kaga ka zama musaki kenan, ko kuma aka mutu ma gabaki ɗaya. To, akwai waɗanda take musu irin wannan lahani ɗin. Ta lahanta huhunsu kenan, komin abin da za a yi huhun nan ba zai taɓa komawa yanda yake ba. Ko kuma a shi kenan ma ta yi sanadiyan, kamar da na yi bayani, huhu ya tsaya, sauran ainihin na'urori da ke cikin jikin adam su ma duk sun tsaya daga aikinsu, organs kenan. To, bayanan mafi yawa sun fito daga can ƙasar China, tunda can ne ainihin wannan ƙwayar cutar ta fara ɓulla. An ce kashi 17.3 na cikin waɗanda suke da wannan matsala ɗin. To, insha Allah zan ɗan dakata a nan, za mu ci gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.